بشراكم بشراكم يا أهل الذكر، بشراكم بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم يا أهل الذكر. اللهم اقبلنا ربنا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata muke ko? Yau muna Talata 20 ga watan Ramadan, hijira dubu. Yawwa, muna Laraba ne ko? Muna yau Laraba 20 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da yau muna 13 ga watan 5 shekara ta 2020. Kamar yadda yan uwa suka sani, lokaci ne da muke karanta Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, da fatan Allah ya azurta mu aiki da shi a wannan makaranta ta Ramadana da ke gudana duk shekara. In ba ku manta ba, muna cikin Suratul Araf. A jiya mun tsaya kan aya ta 89. A yau za mu ɗora kan aya ta 90. Wato kun san yanzu aka manta rana saboda Juma'a nan da ba a sallah, sai ka ga ranar ma ta kewayo baka san ta kewayo ba, kuma ba zuwa aiki ake ba. Duk dai abubuwa ga suna, Allah kiyaye. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Na'am. Allah Maɗaukaki ya ce wa ƙalal mala'ul ladhina kafaru min qaumi, a waɗannan da suka kafirta masu faɗa aji daga mutanensa, shi Annabi Shu'aibu kenan. Wato ainihin suka ce la'inittaba'tum Shu'aiban, ku talakawa idan har kuka yi kuka bi Shu'aibu, innakum idhan la khasiru, lallai ku kun zan kun kasance hasararru kenan. Fa akadhadhum rajafatu, daga nan nan take sai Allah ya sa girgiza ta kama su. Fa asbahu fi darihim jasimin, suka wayi gari a cikin gidajensu suna gurfane, suna wato gurfane matattu kenan. Alladhina kazzabu Shu'aiban ka'an lam yaghnaw fiha, waɗannan da suka ƙaryata Shu'aibu suka wayi gari kamar ba su taɓa zama a wannan gari na Madayana ba kenan. Alladhina kazzabu Shu'aiban kanu humul khasirin, waɗannan da suka ƙaryata dai Shu'aibu, Annabi Shu'aibu alaihi salam, sun kasance su ne hasararru.
Ba waɗanda ainihin suka bi shi ba, tunda su ne aka halaka su aka share. To, in ba ku manta ba, kissa ƙarashe ne na kissar Annabi Shu'aibu da muka ɗauko, da irin nasu tawayen da abin da ya zo ya kira su bauta ma Allah shi kaɗai, ya kar su haɗa shi da kowa, sannan kuma su cika ma'auni, su cika mudu, kar su tauye. To wannan abin da ya kira su, su ma suka bi sahun na baya kafin su, suka ce za ma su fitar da shi daga garin. Haka suka ce da wanda suka yi imani tare da shi, wannan alƙarya tasu za su fitar da shi daga ciki, ko kuma ainihin ya dawo kan addinin su. Ɗayan biyu, ko dai ko ya bari ya zauna, ko kuma su kore shi. To shi ne ya ce ko da ko ya ba sa son barin komawa kan wancan mummunar al'ada ta bautar gunki da tauye mudu, ko da ba sa son hakan, to wannan ƙarshe dai shi ne muka ji abin da muka ji har zuwa nan da Allah ya ce wa qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi la in ittaba'tum shu'aiban. Ɗabi'a ta kullum masu faɗa a ji galibi su suke kangarewa, to talakawa kuma galibi su suke bin manzanni, su suke miƙa wuya. To sai suka sami talakawan suke ce masu, in fa har kuka yi da kuka bi Shu'aibu, innakum idhan la khasirun, ku hasararru ne, ana za mu yi maganin ku kenan. To daga nan Allah maɗaukaki su ma ya ɗau mataki a kansu. Kamar yadda Ibn Kasir ya kawo wasu wuraren, wasu ayoyin da yadda aka halaka su. A nan mun ji an ce rajafa ce ko fa akhadhat humur rajafatu, sai girgiza ta ƙasa ta kama su. To shine Ibn Kasir yake ƙarin bayani a wurin, yake cewa a yanayin ayoyi da suka zo yadda suka nuna daban-daban, wani wurin wata ayar abin da ta nuna saiha ce ta kama su. Walamma jaa amruna najjayna shu'aiban wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin. Kaga nan abin da Allah yake ba mu labari a cikin suratu Hud, wato yayin da al'amarinmu ya zo, azabanmu kenan, in ji Allah, najjayna shu'aiban, sai muka tseratar da Shu'aibu, wallazina amanu ma'a, da wanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da rahama ta musamman daga gare mu kenan. Wa akhadhatil ladhina zalamu sayha, waɗanda suka yi zalunci kuma sai tsawa ta kama su, ma'ana ta halaka su. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, suka wayi gari suna gurfane a cikin gidaddajin su. To kaga can an ce rajafa, nan kuma an ce saiha. A wani wurin kuma a can cikin ita, wato a wata sura ɗin kenan banda wannan, a cikin suratu Shu'ara, Allah maɗaukaki cewa yi fakazzabuhu wa akhadhatuhum, ko binnan, fakazzabuhu wa akhadhahum azabu yawmi dhulla innahu kana azaba yawmin azim. A cikin suratu Shu'ara kenan, fakazzabuhu, suka karyata shi, duk abin da ya zo da shi suka karyata. Wa akhadhahum azabu yawmi dhulla, ranar girgije da ya taho ya masu, wato inuwa girgije kenan na azaba, sai wannan rana, wannan azaba ta ranar girgije ita ma sai ta kama su. Innahu kana azaba yawmin azim. Ta wannan rana ta girgije ta kasance rana ce ta azaba mai girma. To kaga lafazi daban-daban, nan an ce yawmuz zulla, ranar girgije, rana ce mai girma ta azaba gare su. Can kuma an ce akhadhatuhumus sayha, nan kuma mun ji an ce ainihin akhadhatuhumur rajfatu. To Ibn Kasir ya ce to ya za a fahimci wannan? Su ne dai waɗannan mutane na Shu'aibu, mutanen Madayana, wani wurin a ce mutanen Aika, wannan gari ɗin. To duk dai da aka tattara aka ce su ne dai, don duk saƙon iri ɗaya ne kuma magana ɗaya ce. To amma ya za mu fahimci wannan? A ce su ne can tsawa ta kama su, can kuma girgiza ta ƙasa, can kuma ya wata wani girgije ne ya zo ya masu inuwa na azaba. To ya yi taujihi shi Ibn Kasir, bayan ya kawo yake cewa da farko dai can da muka ji a rajifa ko ita ce abu ta farko da ta kama su, ya ce akhbar ta'ala huna annahum akhadhatuhum rajafa. Anan wannan sura ta Ali Imrana, Allah ta Al-Araf, Allah ya ba mu labari cewa tsawa ce ta kama su. Wa zalika kama arjafu Shu'aiban, Kamar yadda suka girgiza Shu'aibu, suka ce za su fitar da shi da garin shi da wanda suka imani tare da shi. Mahaifarka ce nan ka tashi, a baka zaɓi ko ka dawo kan abin da ake ko a fitar da kai. Ai akwai girgiza ko? To da suka firgita, suka girgiza shi, shine sai aka zo da wannan lafazin, su ma aka zarhumar rajafa, sai girgizar ƙasa ta kama su. Ƙasar garin da suke takama za su fitar da shi, to bari su je da ƙasar take. Kun fahimta da kyau? Sakamakon abin da suka gaya mai, su ma sai aka yi masu irin wannan, da su da shi da su da mutanen da suke ƙoƙari su fitar da shi ɗin, to su gaba ɗaya tsawa ta kama su. Wannan kenan. To sannan kuma a inda muka ji magana wato saiha, ita kuma izgilanci suka yi mashi a cikin Suratu Hudu ne Allah ya hakaito mana: walamma ja'a amruna najjayna Shu'aiban. Ko a'a, ba nan ba, a cikin Suratu Hudu din ne, aya ta 87, inda Allah ya ce: asalawatuka ta'amuruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Wannan rashin kunya suka gaya mashi shine sakamakon haka Ibn Kasir ya ce to sai aka sa tsawa kuma ta kama su anan. Me ma'ana wannan ayar? Da ya kira su su zo su bauta ma Allah kaɗai, su daina shirka, su daina tauye mudu, sai suka ce: a salawatuka ta amurka an naturka ma ya abu da aba'una? Yanzu sallar ka ce take umarta ka ka hana mu abin da iyayenmu suke bauta maka, ce wai mu basu? Sallar ka ce da kake ke baka wannan umarnin kai mana haka? Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma mu kada mu aikata abin da muke so da dukiyar mu, wai kan mu tauye mudu, kar mu yi waye. Sallar ka ce dai take ba ka ganin a izgilanci ne. Innaka la antal halimur rashid, kai kan lallai mutum ne mai haƙuri, shiryayye, to shiryayye mai mana wa'azi ko kamar yanzu kenan ko? Eh, ya ustaz, ya kenan ana ma matashi da ya fahimci addini izgilanci. Ya ustaz, ustaz din ma haka zaka ji ana faɗin shi. To eh, ya mai iya wa'azi, ya waye. To irin wannan izgilancin suna mai shine aka ce Ibn Kasir ya ce daga nan fa aka zarhumu saiha, sai tsawa ta kama su, shine fa aska, wato fa askatathum, sai ta sa suka shiru saboda sun mai izgilanci na magana, sai tsawa ta zo ta kama su. Kun gane da kyau? To shi kuma wancan yawmun zulla da nan kuma ai kaga nan ma sun mashi wata maganar ko da aka ce wato fa kazzabuhu fa akhadhahum azabu yawmuz zulla, yawmiz zulla, ranar girgije nan ma ta kama su. To sai Ibnu Kasir yake ce shi ma ai wa ma zaka illa li annahum qalu lahu fi siyaqil qissa, a kissa yadda ta taho abin da suka gaya mashi: fa asqid alaina kisfan minas sama, ka yo mana, wato ka kifo mana da wani girgije na azaba, haka suka gaya mai. To shine sai aka gaya masu wancan fa kazzabu fa akhadhahum azabu yawmi dhulla, suka ƙaryata shi, sai ranar girgije sai ta kama su. Me girgije? Cewa aka yi wani irin zafi aka saukan masu mai zafi na bala'i, zafin suna buƙatar ruwa, suna so su sha, suna so su ji sanyi. Can hega girgije ya taso, ya taso girgijen suka gan shi, suka zo don suka tare ƙarƙashi su sha inuwa kuma su sauraron ruwa ya zubo su ji sanyi. Kawai da suka gama taruwa shikenan sai ga ruwan wuta ya fara zuba a kansu. To kaga su suka ce ya masu ya kifo da wani girgije da zai halaka su, to shine sai aka yi masu wannan. Kun fahimta? To Ibn Kasir duk da ya kawo wannan sai ya ce ai ga dai duk abin ma za ka iya haɗa shi ka ce fa akhbara annahu asabahum azaba yawm dhulla wa qad ijtama alaihim dhalika kullah. Duk wannan abubuwa sun haɗu a kansu. Asabahum azabu yawmi dhulla wa hiya sahabatun adhallathum fiha shararun min narin wa lahabun. Farko da aka kira ta ranar girgije, a wannan lokacin girgijen ne ya taso yi masu inuwa. Da ya gama inuwa sai ga shi tartsatsi na wuta da harshen wuta yana ta zubo masu.
Summa ja'arhum sayhatun minas sama, can kuma sai ga tsawa. Ka san ruwa ne bin ba yana zuwa da tsawa ba? To kuma sai ga tsawa daga sama sai ta zo. Wa rajafatun min al-ardi shadidatun, ƙasa ta fara girgiza da su. Sannan ga wannan ruwa yana zubo masu na ruwan wuta, sai kuma tsawa ta zo ta gama da su. Kaga duk zai haɗa kansu, kaga babu karo da juna. To haka Ibn Kasir duk ya haɗa, ya ce ai duk ai su aka yi mawana ɗin. Eh, ya zama daga ƙasan su kuma ga ƙasa tana girgiza shadidatun min asfalin minhum. Saboda haka fa zahiqatil arwah, daga nan kawai rawukan suka ta tafiya, suka ta mutuwa. Eh, wa afadatin nufus wa khamadatil ajsad, duk jikuna suka ragargaje suka lalace. Fa asbahu fi darihim jasimin, suka wayi gari a garuruwan su ainihin a gurfane, a halake, a lalace ko a mace. To kaga yadda Allah subhanahu wataala yake ma wanda suka yi tawaye, ka allam ya ghanau fiha, suka waye gari kamar ba a taɓa yin su ba a wannan gari na Madayana, kamar ba ma ba su taɓa zama ba. Allazina kadzabu shu'aiban kanu humul khasirin. Sai gashi wanda suke cewa za su bi shi su ne hasararru, sai gashi aka waye gari wanda suka karyata Shu'aibu su ne hasararru, domin sun mutu cikin shirka, sun mutu cikin tauye mudu, sun mutu wajen saba ma manzo da kuma wato ubangijinsu da manzonsu. Kaga ƙarshen hasara kenan. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce fatawalla.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
A fatawalla anhum, daga nan Annabi Shu'aibu ya waiwaya zuwa gare su, wa ƙala ya ƙaumi, ya ce ya ku mutane na, laqad ablaghtukum risalati rabbi, haƙiƙa na isa maku da saƙonnin Ubangiji na, wa nasahtu lakum, kuma na yi maku nasiha, na faɗa maku gaskiya, abinda zai kai ku ga tudun mun tsira da abinda zai halaka ku duk ne muku bayani. Fa kaifa asa ala qaumin kafirin, yaya zan yi bakin ciki wajen halaka mutanen da suke kafirai? Ai ba abin da za a yi na bakin ciki illa ka ce Allah raka taki gona, in ji ba ma guje. Allah ya tsare mu. A wannan kun ga haka duk wanda ya ƙi ya bauta ma Allah, ya bi umarnin Allah, ya bi saƙon manzanni, idan har ya da mutuwa ta zo mai, to fa abin da zai gamu da shi kenan. Bai gamu da halaka ta duniya ba, an mai sakin ta lalato, zai gamu da ta can. Allah ya tsare mu. Mu je.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, ba mu aika da wani annabi zuwa ga wata ko a cikin wata alƙarya ko wani birni ba, illa akhazna ahlaha bil ba'sa'i wad darra, face sai mun kama ahalin wannan alƙarya ɗin bil ba'sa'i, da abubuwa na damuwa na talauci kenan, wad darra, da yanayi na rashin lafiya da cututtuka. Wannan mukan yi ne la'allahum yadarra'un, ko za su dawo su wato su gyara, ko za su sami khushu'i, ko za su dawo su gyara abin da halin da suke ciki su tuba kenan. Mukan yi abin da muke masu na saukan masu da talauci ko saukan masu da cututtuka, la'allahum yadarra'un, ko za su dawo su gyara. Allah ya ce summa baddalna makana sayyi'atil hasanata, sannan kuma sai mu canza wurin muni ɗin nan, sai mu canza shi da kyakkyawa. Talauci sai ko mu janye shi mu kawo wadata, haka nan larura sai mu janye ta mu kawo lafiya. Hatta afau, har lokacin da ainihin Suka yawaita, in ‘ya'ya da suka rasa ‘ya'ya su samu, in dukiyar ce ta janye dukiyar ta zo ta yawa, shine hatta afau. Wa qalu, sai su ce qad massa aba'ana darra wasarra, sai su riƙa ba da labari na tarihi, ai ko da can iyayenmu talauci ya shafe su, haka nan kuma sai kuma wadata kuma nan ma ta zo, ita ce sarra, nan ma ta zo ta shafe su. Fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. To ba su gyara ba, an dawo masu da talauci yanzu wadata, da rashin lafiya da cututtuka yanzu kuma lafiya, ba su gyara ba sun ci gaba da ɓanna. Allah ya ce fa akhadnahum baghtatan, sai mu kama su kamu na wato bagta na fuji'a kenan, wanda ba shiri ba sani ba shiri. Wahum la yash'urun, alhalin su ba su ji kuma ba sa sani. Wannan Allah maɗaukaki na gaya mana ne abubuwa guda biyu. Ko dai Allah yakan saukar da wani abu na uquba ga al'umma saboda laifuffukansu don su gyara. To in suka yi sa'a suka gyara suka tuba shi kenan, haka Allah ke so, shi yasa aka ce la'allahum yadarra'un. An fahimta? To idan suka ƙi sai kuma a masa sakin talala, sai a buɗo masu, a janye masu damuwar, sai a buɗo masu in duniya ce samu kenan wadata, in da rashin lafiya ne a ba su lafiya da ba su da komai, sai kuma a yi tafa caka ana ɓarna, ba a gane cewa wannan sakin talala ne ba, ba a koma aka gyara ba, aka ci gaba da ɓarnar. To kwatsam ran nan kuma Allah sai ya kama su bagatatan, ko dai mutuwa ta zo ta riski bawa a haka, ko wata bala'i ya zo a tafi. Yanzu kamar nan corona da ake ta magana a kai, ai ya kamata mutane su fahimci to ko wani dai laifi ake ma Allah ya saukar da wannan duk duniya, wani ciwo da ya waɗa duniya gaba ɗaya, ko ina ana tsorata da shi, ana ta mutuwa ana waye, to ko an jangwalo fushin Allah ne. A koma mana a ta istighfari, a tuba, a daina ɓarnar da ake yi, shikenan, shine la'allahum yadarra'un, ko za su gyara, kamar da Ibn Kasir ya ce a nan wurin, ai ana masa haka ne, ai wato ya da'una, ko za su koma su kira Allah su roƙe shi. Kaga yanzu problem ɗin da ake ta fama tsakaninmu da ita WHO, hukumar lafiya ta duniya, wacce take ƙarƙashin kafirai kuma na duniya. Kaga zuwa wurinsu ba san wani harshe na addu'a ba, a diyarinsu ba addu'a. To mu kuma gashi abin da ake, Allah yakan saukar da wani abu ko don ku koma ku roƙe shi, ku yadda ba mai yaya abu sai shi. To kaga su hede su ce a'a ai kaza ai kaza ai kaza ai kaza, to kuma ina addu'a? Ba su ce to a roƙi Allah mana dan ya yaye. Ko addu'a iri biyu da roƙo kada abin ya faru, rigakafi kenan. Askar na safe, na maraice, kwanciya bacci, tashi daga bacci, shiga bacci, yayin cin abinci, waye waye, wannan duk askar ne wanda ake kiran su wiqaya, rigakafi ya fi magani na kowane irin virus, kowane iri ne, da wanda kake gani da wanda baka gani, da wanda ake shaƙa da wanda ake tabawa a ɗauka, da wanda ko ma menene ne, wannan askar ɗin sukan zama rigakafi. To su babu ruwansu da wannan, ba sa bayanin wannan. Su kuma musulmi yanzu nema ake a kulle bakinsu a ce magana ko ba magana ba ce fa. In ana magana kiwon lafiya, ku malamai ku ba ahalin zikiri ba ne. Fas'alu ahalin zikiri. Eh, ahalin zikiri, su ahalin zikiri ne lalle akan harkar lafiya, amma shi addinin musulunci koyaushe ba inda bai shiga ba, har harkar lafiya ya shiga. Domin gashi a nan wurin mun ji yanzu Allah ya ce wato wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhazna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra. Mu aika da wani annabi zuwa wata alƙarya ba wani birni, face sai mun riƙe ahalin wannan garin bil ba'sa. Al ba'sa malamai suka ce shine ainihin al'amrad. Haka nan wurin Ibn Kasir ya fassara shi. Ya ce al ba'sa shine ma yusibuhum fi abdanihim min amradin wa asqamin. Sannan wa darra ma yusibuhum min faqarin wa hajatin wa nahwi dhalik. Sai mun jarabce su da talauci da rashin lafiya ne a jikinsu ne da babu da kakanikayi. Yau duk ba halin da ake ciki nan ba. To mukan yi masu wannan ne la'allahum yadarra'un, ko za su dawo. Yace la'allahum yadarra'un ay yad'una wa yakhsha'una wa yabtahiluna ila Allah ta'ala fi kashfi ma nazala bihim.
Ko za su yi iftihali shine ka ce kai ba za ka iya ba, Allah kai ka iya. Ba shine iftihali ba? Ka saduda, ka sami ka kankan da kai, ka nuna kai ba kowa ba ne, Allah kai za ka iya. To su suna da wannan? Kullum dai a ta cewa a yi kaza, a yi kaza, i ba mu ce ka a yi ba, a wanke hannu duk da sanitizer, a wanke, a sa takunkumin baki duka, a nisanci juna, amma ina addu'a? Dole mu musulmi mu ce dole a yi addu'a, saboda mu tana cikin abin da ke zama sababin magani ko? Sannan kuma a daina takura magani a ce sai su abin da suka yi da magani shine magani. Ba dole Allah zai iya saka magani a ko'ina in ya ga dama. A Afirka sai fitar da magani na cutar da take damun mutane. To don me yasa sai ita hukumar lafiya ta duniya, sai in ita ta ayyana maganin ta ce magani, sannan ne za a yi da shi? Wannan wani sabon mulkin mallaka ne kawai. Shi ɗan Afirka ba zai iya gano magani ba? Ai a gwada kuma wai me magani? Ai daga magani ne a zara magani ko a gwada magani. Ba shi ba ne ba? Tajriba su ma din ba tajriba suke ba ne? A gwada, to an ɗau mutum 20 an gwada ta zargada in sun sha tana masu ta sun sami waraka. To shikenan, a'a ba za a yadda ba. A tunda ba WHO ce ta yi ba, ai wannan dai har yanzu ana magana akan shi, ba a yadda ba. Kuma tunda daga Afirka ya fito ba su wurin su ya fito ba. Haka ba daidai ba ne wannan. Magani da za ka gwada ka ɗebo nan ka haɗa ka sha ka ji sauƙi, shikenan kai a wurin ka ya zama magani. Kuma so nawa cututtuka kai abin da ya zama magani akan wani cutar ni na sha kila ba shi zai man ba, ni kuma kaza da kaza na haɗa shi zai man. To yanzu musiba da ake fama ta mulkin mallaka irin na yau, mu wai ba mu da wani abu namu, addu'a ne ma ake yanzu a hana mu. Sannan kuma maganin da muke tajriba mu jarraba iyaye da kakanni akan cututtuka, shi ma ne ma ake a hana mu, a ce bai ba. In an sha maganin gargajiya zai sa kaza, zai sa kaza. To a bari mana sai an sha ya sa din. Nan ba rawacin ba ku manta ba aka sauka da annoba ta zazzaɓi da waye, aka sami rai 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 yake ko? Duk sai da aka kwashe shi a garin nan tas, gaba ɗaya aka tuge shi nan wajen wajajen waccan wace ke yan dodo da su gera wannan da gashi nan birji ko ina ɗaya da aka tuge shi, aka yi tasha ana wanka kuma aka sami lafiya aka warke. A'a, to ya kamata mutane don Allah mu ji tsoron Allah. Akan saukar da abu dan gashi ya ce ko za su koma su roƙi Allah dan me fi kashfi ma da zalabihim, dan ya yaye masu abin da ya sauka masu. Amma yau so ake hana mu wannan. Ɗaya kenan. In sun yaye sun koma sun gyara sai Allah ya yaye masu. Sai Allah ya ce summa baddalna makana sayyi'atil hasana. In kuma ba haka ba sai mu canza inda wurin jin rashin daɗin sai mu cire, in talauci ne sai mu janye masu, ya kawo arziki ta ko'ina a ta facaka. Ko ba ana wannan ba? Haka nan idan a'a rashin lafiya ne sai a ba su lafiya, a sami lafiya kuma sai a koma a yi taɓarna. Allah ya ce hatta a fau, ma'ana har sai kuma sun yawa, dukiyar tasu ta yi yawa, in 'ya'ya ne an hayayyafa, an manta da da can me aka yi. Wa ƙalu, sai ma su riƙa cewa kada masa aba ana darra wasara. Ai da can iyayenmu mun ji labari a tarihi abin damuwa ya same su, ai an taɓa yin cututtuka da talauci da kaza da kaza. Mu wato su yanzu su labari suke, maimakon wai su fahimci jarraba su ake, ko za su zo kuma su bi Allah su yi amfani da dukiyar, su yi amfani da wannan wadatar da aka ba su. Yanzu ba cikin corona ake bana cikin takura duk duniya? To ai yanzu ba wanda Allah ya shirya ba, ana yayewa masu ɓanna koma za su kan ɓanna su. Koma za su yi, in an ɗau lokaci dukiya ta dawo da waye, sai ka suna cewa ai da an kaza an kaza kawai. Su ba su karantu ba, ba su asu ba. Allah ka sa mu zama masu asuwa. Shine to masu irin wannan sakin talala ne mai kamar sake, yadda wato ainihin ake cewa fa akhadna, wato fa akhadnahum baktatan. Irin wannan an sako masu duniya da komai da lafiya ba su gyara ba, to kwatsam kuma sai mu kama su ran nan, wa hum la yash'uruna, ba tare da suna jin me ya faru ba. Ma'ana ba su ma gane ba kenan, kwatsam sai azaba ta zo musu, wanda kuma wannan ba shi da daɗi. So ake an jarabce ka da abin da bai da daɗi, to sai ka gane ka gyara. Kamar yanzu wannan corona ɗin, sai mu gyara laifuffukan mu, a daina sabo. Yanzu gidajen da ake ta iskanci na rufe su, to kamata shi kenan sun tafi kenan waɗannan.
Kada ana dawowa an sami lafiya kuma a koma. Ko? Gidajen rawa, gidajen iskanci da wa duk a shikenan sun tafi. Kaga an wa'azi kenan. Idan ko aka ƙi aka koma, to sai Allah ya ba da lafiya, ya ba da dukiya, a yi ta taɓargaza, to kuma shi kenan wani na cikin taɓargaza da dukiya tashi ajali zai zo, ko kuma tashin kiyama ta zo. Wanda Allah ka tsare mu da irin wannan fuji'a. Fatan mu kullum mutuwa ta same mu muna tare da kalmar nan ta la ilaha illallah. Mu je.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Na'am.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Na'am, Allah maɗaukaki yana ba mu labari, walau anna ahlal qura amanu, ina ma a ce mutanen birane da alƙaryu za su yi imani, wattaqau, kuma su ji tsoron Allah, su yi taƙawa, abin da zai kare su daga fushin Allah kenan. Allah ya ce la fatahna alaihim barakatin minas sama wal ard, da mun buɗo masu ƙofofi na albarka daga sama da ƙasa. Sama ruwa ya zo mai albarka ya zuba, ƙasa kuma ta fitar da tsiranta, ku ci ku sha, dabbobinku haka. Walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata, sai su ƙaryata abin da ya zo musu na saƙo da manzancin, su ƙaryata manzon, su ƙaryata saƙon. Allah ya ce fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai mu kama su da abin da suka kasance suna tsorurta na ayyuka na abin da ba masu wanda ba daidai ba. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan? Shin yanzu mutanen alƙaryu birane sun aminta, wato azaban mu da kamun mu shine ba'suna kenan, azaban mu ta zo masu bayatan suna cikin bacci, wahum na'imun, suna cikin bacci kenan, domin bayatan daga baituta ne, cikin dare alhalin suna bacci, haka suka aminta. Awa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun? Ko kuma yanzu mutanen alƙaryu sun aminta azaban mu ta zo masu lokacin safiya, shine duhan, wa hum yal'abun, suna cikin wargi da wasanni. Afa aminu makarallah, shin sun yadda da sakin talala na Ubangiji, a buɗo masu duniya da rayuwa da komai, sun yadda da wannan? Fala ya amanu makarallah, ba wanda yake amintuwa da sakin talala ta Ubangiji, illa alqaumul khasirun, sai mutanen da suke hasararru. Sadda ka ga an baka dukiya, to shiga taitayinka, sata inda Allah ya ce, fitar da haƙƙinta, yi amfani da ita wajen bin Allah da dokokinsa. Wannan shine, in ba haka ba sakin talala ne mai kamar saki. Hakan aka jarabce ka da talauci, kai haƙuri, shi ma jarabta ka za ka haƙura ko kuwa ko menene ne. In ba haka ba to za ka gamu da sakin talala na Ubangiji aka yi maka, kuma ba mai amintuwa da shi sai mutanen da suke wato hasararru. To a nan wurin Ibn Kasir yake cewa za mu ga ƙarancin imani na su ahlul qura wanda suke ake aika masu da manzanni, kamar can inda Allah ya ba mu labari, falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hinin. Wato ana gaya mana wata aya da take kama da wannan, falaula kanat qaryatun amanat, Ina ma a ce wato a sami alƙarya, gari, birni wanda mutanensa suka yi imani, fa nafa'aha imanuha, imaninsu kuma ya amfane su. Ina ma duk an sami wannan, ba a samu ba, illa qauma Yunus, sai mutanen Annabi Yunus ne, lamma amanu, su lokacin da suka yi imani, ya kira su suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi, sai muka yaye musu, muka kwaryan musu da azaba ta wulakanci, fil hayati duniya, a nan duniya, kamar yadda aka yi ma Adawa, aka yi, kun san yadda aka halaka su. Samudawa mun ji, mutanen Annabi Lutu mun ji, mutanen Annabi Nuhu mun ji, mutanen Shu'aibu yanzu yanzu muka ji ko? To su ma da sun su ne kaɗai da ina ma a ce duk sauran alƙaryu da aka zo musu da saƙo sun karɓa. To ba su karɓa ba, sai da azaba ta wulaƙanci ta zo musu. Su ko mutanen Annabi Yunus da aka zo musu da wa'azi sai suka karɓa, suka yi imani. Allah ce sai muka yaye musu azaba ta wulaƙanci a nan duniya, wa matta'anahum ila hinin, muka ɗan jiyar da su daɗi da ake na rayuwa, kuma suka koma ga Allah da imanin su kenan. To ina ma a ce dukka birane da alƙaryu idan manzannin sun zo haka ake samu. Ƙuraishawa da Annabi ya zo karan farko a ce sun karɓa su ma. To ina, sai ya zama ana ta samun saɓanin haka. Ana ganewa da kyau. To shine na Allah ke cewa law anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Kinan kamar nan ana so nuna mana sharaɗi da a ce ga sharuɗan da za mu sami arziki shine me? Imani da taqwa. Da mutane za su bi Allah, to sai Allah ya buɗo musu arziki su ci su sha, kamar yadda wato ainihin tsuntsu yake ci yake sha kullum, kullum zai wayi gari bai aje na gobe ba kuma ya fita ya ci ya ƙoshi ya dawo. To matsalar ba a tsayawa a bi Allah, sai a ƙaryata, a yi ta saɓo, a yi ta ɓarna. Amma dan Allah mai rahama ne, mai jin ƙai, sai ya saukar da rahama shi haka dai a cin. To in ya saukar ka ci ka sha, to sakin talala ne. Duk wanda ke ɓarna kuma yana ci yana sha, to sakin talala kawai kai ya ɗauka wai kawai ai shi ya kama ya fi ƙarfi ne. Allah ƙyale shi kawai ya ci ya sha, sannan kamun Allah ya zo a kan shi. Shine Allah ke ba mu labari, walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun. Shin mutanen alƙaryu sun aminta ne azaban mu ta zo masu lokacin bacci da daddare? Ba wanda zai yadda. Duk azaba duk ma da za ta zo ai ba a son ta ko? To amma dole ne in dai aka ƙi bin Allah aka kangare, to waɗannan lokacai biyu da ake da su a cikin su azaba ko za ta zo. Ko dai da daddare ana cikin bacci, ko kuma da safe, da rana kenan. Ko da daddare ko da rana. Waɗancan da muka jidda haka ta zo masu. Saboda haka Allah ya ce, awa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Wasu kaga da rana suna cikin abin nan, girgije ya taso, suna ga ruwa ne shikenan. Sun shagalta suna abin da suke ga kamar shikenan duniya haka aka zo. Allah ya ce, afa aminu makarallah, sakin talala na Ubangiji, shin za a amince mashi? Kaga duniya an buɗo maka ita kana ta samu kamar kai kake ba kanka, ka ruɗu. Baka bin Allah sai sihirce sihirce da camfe camfe, ko kuma mulkin a baka kai ta diddai, ko lafiyar wannan. Fala ya amanu makarallahi illa alqaumul khasirin. Ba wanda suke amintuwa da sakin talala na Ubangiji sai mutanen da suke kafi, wato hasararru. Kullum in ka ga an buɗo ma duniya, to shiga taitayinka, jarabta ka za a yi. Ka ga yaya duk abin da ya dace na haƙƙin Allah ka fitar, kuma kar ta raba ka da masallaci, kar ta raba ka da bayin Allah, kar ta raba ka da Ƙur'ani, kar ta raba ka da, to wannan ka ci jaraba, in ba haka ba maka sakin talala ne. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, awalam yahdi lillazina yarithuna al-arda min ba'di ahliha, shin yanzu bai bayyana ba ne ga waɗannan da aka gada, wato suka gaji ƙasa, suka maye ƙasa min ba'di ahliha, bayan mutanen ta da can da suke aka share su, su kuma suka zo suka maye, Bai bayyana ba a gare su allau na sha'u asabnahum bi dhunubihim, da mun so da su ma mun kama su da zunubinsu, su da suka zo 'yan bayan, da mun so da mun damƙe su, ji Allah. Wa nadabau ala qulubihim, mu rufi akan zukatansu, wa hum la yasma'un, ya zama ba su jin abin da ake kiransu. Abin da ake so a nuna mana cewa duk garuruwan can da aka gayo mana da birane da annabawa, wasu ne ake share sai a kawo su. Mutanen Annabi Nuhu aka share ko, sai wanda suka yi imani su suka yawaita, suka yawaita, kuma har Adawa aka zo su ma haka nan, su ma aka share aka bar haka, wasu ke maye wasu, wasu ke mayewa. To shine anan Allah ke cewa shin bai bayyana ba ga waɗannan da suke yarithuna al-arda, suke gaje ƙasa, min ba'di ahliha, bayan da can mutanen da ke kanta sun tafi, su kuma su maye ta. Allau na sha'u, ai da mun so, asabnahum bi dhunubihim, za mun kama su da zunubin su, da ban bar su ba tuni su ma za mu share su. Wa nadba'u ala qulubihim, sannan mu sa rufi akan zuciyarsu, fahum la yasma'una, ya zama ba sa jin abin da ake kiransu. Akwai ayoyi masu kama da wannan cikin Qur'ani, a can wato a cikin Suratu Sajada akwai irin wannan, da cikin Suratu Taha. Ta cikin Suratu Taha Allah ke cewa afalam yahdi lahum kam ahlakana qablahum min alquruni yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin liulin nuha. Wannan ta cikin Suratu Taha kenan ko? Afalam yahdi, shi ma bai bayyana ba, lahum a gare su, kam ahlakana qablahum, da yawa muka halaka ai kafin su, min alquruni, na karnoni daban-daban. Ko yanzu wanda muka ji wajen karni nawa duk an halaka su daban-daban ko? Yamshuna fi masakinihim, suna tafiya na yan bayan suna tafiya a wuraren zaman su can. Da ga su nan garin su an share su, ko kuma kun maye gurbin yanzu kuna su ne ba su bane. Inna fi zalika la ayati li ulil nuha. Allah ya ce lallai wannan akwai aya amma ga masu ma'abuta hankula. Haka nan a wata ayar Allah ya ce awalam yahdi lahum kam ahlakana min qablihim min alquruni yamshuna fi masakinihim inna fi zalika laayatin afala yasma'un. Cikin Suratul Sajada kenan. Eh, shin bai bayyana ba gare su ne da yawa ai da muka halaka garuruwa da alƙaryu gabanin su? Saboda haka yamshuna fi masakinihim, suna tafiya a garuruwan. Ku Qurayshawa da ake gaya muku cikin Qur'ani, kuna zuwa Sham kasuwanci, kuna wucewa ta yadda aka halaka Adawa da Samudawa da waye, duk kuna ganin kufai fa ba komai. Wani wurin ko ciyawa an ce bai fitarwa, ciyawa har yanzu ba ta fita a wurin. To ka gani, kuna gani, sai Allah ya ce inna fi zalika laayatin, cikin wancan abu da Allah ke na halaka wanda suka kangare, ai akwai ayoyi, afala yasma'un, shin ba kwa ji ne? Ga sunan da yawa Ibn Kasir ya kawo ƙarƙashin wannan aya. Ina ga ko su sun isa, sai aya ɗaya nan, ga ta nan inda take cikin Suratul Hajj da Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Cikin Suratul Hajj kenan. Allah ya ce shin wai ba sa tafiya ne a ban ƙasa? Sai tafiya mana a ban ƙasa, sai wannan tafiyar ta zama shin kuma fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, ya kasance suna da zukata da za su riƙa hankalta abubuwa da su in sun je sun gani cikin tafiyar tasu, aw adhanun yasma'una biha, ko kunnuwa da za su riƙa jin abubuwa da su. Fa innaha la ta'mal absaru, ba fa idan duna ne suke makancewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, wato zuciya da take cikin kiraza ita take makancewa. In zuciya ta makance ba imani, kafirci ya shiga da munafunci, to ido duk ganin da yake ganin banza ne. Yau abin da ke faruwa da kafiran duniya kenan, zuciyarsu ta makance, ido kuma tarmazazai. Sun iya kere-kere na duniya, sun iya duk wani technology da fasaha da kimiyya ko kaga ido suna gani duk suna wannan, amma can zuciya a makance, tunda ba su ganin, ba san Allah ba, su imani da shi, kaga su zukatan ne a mace. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Na'am, Allah ya ce tilkal qura naqussu alayka min anba'iha. Waɗancananka alƙaryu da birane muka ƙassanta maka, wato muka baka labarin su, ko shi naqussu alayka min anba'iha, muke baka ƙissoshin labaran su. Ko mun ga daki daki aka biyo mana tun daga Annabi Adam, Annabi Nuh, sannan Annabi Hudu ko Annabi Saleh, sannan Annabi Ludu, sannan Annabi Shu'aibu. To shine duk aka haɗa su aka ce tilkal qura, waɗancan garuruwa nasu, na qussu alaika, kai manzo muna baka labarin su ne, min anba'iha, muna baka labarun su daki daki, ga sunan mun ji. Da annabi bai nan, bai san me ya faru ba, bai san me aka yi ba, gashi Qur'ani mu ma ba mu sani ba, amma dai aka tattaro aka gaya mana. Allah ya ce wala qadi ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, haƙiƙa manzanninsu sun zo masu da hujjoji, bayyinat, hujjoji ƙarara. Amma me ya faru? Fa ma kanu liyu'minu bima kazzabu min qablu, fa ma kanu liyu'minu, ba su kasance za su imani ba, bima kazzabu min qabl, da abin da suka karyata tun farko. Duk ba sun karyata ba, duk manzannin nan da aka zo aka ja da su tun farko sun karyata manzancin, sun karyata littafin. To in ya zo ya masu wa'azin, bayan wa'azin suna imani? To shine fa ma kanu liyu'minu bima kazzabu min qabl, abin da suka riga suka karyata da farkon nan, to ba fa sa canzawa zo su imani. Adawa sun canza, Samudawa sun canza, mutanen Annabi Shu'aib sai ma su ce ga yadda ma za a yi ko. To shine Allah ke ba annabi labari ga yadda al'amarin ya kasance, kama ana ba shi haƙuri, shi ma yanzu duk abin da zai gani na abin da al'ummar shi za ta yi mai haƙuri. Sai Allah ya ce kazalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, haka nan wato Allah yake sanya rufi akan zukatan kafirai waɗanda suke duk abin da za a faɗi ba za su ji ba. Yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, Allah yake rufi akan zukatan kafirai. Shi yasa an ka kwana wa'azi sai dai kai tai, ba sa fahimta. Yanzu dubi irin technology na yau da hanyoyi na sadarwa, yau hanyar midiyan nan wa'azi ta duk inda yake shiga. Yau a yi yanzu ka buɗe rediyo, kusan masu gidajen rediyon su ma sai wa'azin kawai, sun haƙura. Yanzu ba ka jin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe cikin azumin nan, duk sun rurrufe, sai tafsiri, sai wa'azi, sai Ƙur'ani. To wannan midiya ɗin yau yadda kafafen yaɗa sadarwa suke, ka ce bai isa wurin kafiran nan, ba sa ji. Eh to ko dai sun toshe ba sa jin. Wani yake gaya ma wani ɗan Amerika da muka yi karatu, ya ce wallahi inda ya rayu ba da za a ka fahimci musulunci in ba wani iko na Ubangiji ba, don tsarin tashoshinsu gaba ɗaya ba abin da ake nuna sai tarihin musulunci, gurɓataccen tarihi nashi. Ga musulmi 'yan ta'adda ne tun farko, ga yadda suke yaƙe-yaƙe, da su auka ma gari, su kwashe dukiyar, su ƙwace musu mata, su kakkashe na kashewa. Ya ce irin wannan tarihin aka rubuta, aka yi abin nan ɗin shi, bidiyo ɗin shi, shi ake saka da fina-finan shi ake nuna aka kullum, zai dai a nuna musulunci addini ne na ta'addanci, addini ne na faɗa, addini na ƙwace, a tunda kuma yake ma haka ma gina musulunci. Ya ce ba za a taɓa faɗin wani abu na alherin addinin musulunci ba, sai dai a faɗi sharrin shi. Kafafen yaɗa labaransu haka suke, duk eriyar haka ake abin nan. Wani ɗan Amerika ne. To kaga a irin wannan wurin sai ka ce ya za su ji? Amma akwai wanda suna ji yanzu, wannan saƙon yana isa musu, amma an yi rufi a kan zukatan nasu, ba za su ji gaskiyar ba, ba za kuma su fahimce ta ba. Haka ne gashi nan, saboda haka sai ka gode ma Allah. Wa ma wajadana li aktharihim min ahadin, Allah ya ce da yawan su ba mu same su suna cika alƙawari ba, alƙawarin da duk muka ɗauko a tsatsan babanmu Adam cewa mun zo ba wanda za mu bauta ma sai Allah. Kowa ya ɗauko wani alƙawarin ko? Kowa ya ɗauko cewa ba wanda za a bauta wa. Alastu bi rabbikum qalu bala shahidina. Ba ni ne ubangijin ku ba? Duk muka ce kai ne ya Ubangiji, kai za mu bauta ma, kai kaɗai, kai ne abin bauta. Wannan alƙawarin Allah ya ce a wannan ayar, wa ma wajadana li aktharihim min ahadin.
Ba mu sami mafi yawan su masu cika alƙawarin da aka ɗauko ba ne. Ina shan gaya mana cewa mun population ɗin duniya, za ga mafi yawa sun saba, kafirai ne, zindiƙai ne, maguzawa ne, ba su bauta ma Allah, ko kuma wasu kiristoci, wasu yahu, ga su nan dai, kaga ba a cika alƙawari ma na bauta ma Allah shi kaɗai. Haka Allah ya ce ba mu same su ba mafi yawan su face ba su cika alƙawarin da suka ɗauko. Wa in wajadana aktharuhum la fasiqin. In ma mun samu, to abin da za mu samu mafi yawa yawan su fasikai ne. Fasikai mafi yawan mutane shine shi yasa ake cewa wato qalilan ma tazakkarun, qalilan ma yu'minun, qalilan ma ya haka dai. To Allah ka sa mu cikin qalil din, saboda yanayin da muke ciki a yanzu yan uwa, lallai muna buƙatar yi ma juna faɗa da yi ma juna wa'azi. Ƙarƙashin waɗannan ayoyin Ibn Kasir ya kawo su masu kama da su na cewa annabi ana ƙasanta mai labaran baya, sannan kuma an dukkan mu mun ɗauko alƙawari za mu bauta ma Allah shi kaɗai, sannan an aiko manzanni, ba a ban mu haka ba kowa ya abin da ya ga dama ko kuma ya ce shi ba aiko da manzo ba. Yasa sai Allah ya ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu kasance za mu yi amma kowa azaba ba gobe kiyama har sai da muka aiko da manzo. Kowace al'umma an aiko mata. Wannan aya ita tana cikin suratul Isra'i. Ɗaya ta cikin suratu banda wannan akwai ɗaya wacce take nuna cewa yankan hamzari a gare mu. Zalika min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasidun wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum. Mahallu shahidi wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum. Allah ya ce wannan labarai ne na alƙaryoyi muke baka, muke kasanta maka su a gare ka, wato minha qa'imun, wasu akwai sauran alamun gidajensu suna nan, wa hasidun akwai girbabbu wanda wurin an share kamar ka ce gona ce a girbe ta. Allah ya ce wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin zalamu anfusahum, kawunan su suka zalunta, mu ba mu zalunce su ba, in ji Allah. A duk abin da kaga an yi ma wanda aka yi masu kafirai na halakawa nan ba a zalunce su ba, ba a ba su ba sai da aka aiko manzo, manzon ya zo da hujjoji, ya bayanai, wani har da mu'jiza, duk dan a yadda suka ƙi. Shi yasa abin da aka yi masu to an masu shine wa ma kanu liyuminu bima kazzabu min qablu, suka kasance ba su yi imani ba da abin da wato suka riga da can suka karyatan su zo su canza, suna nan akan abin da suke din. Allah ka tsare mu. A ƙarƙashin wannan ne Ibn Kasir yake cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu aika da wato gabaninka ba da wani manzo face sai mun masa wahayi, shi kuma abin da yake faɗi in ya zo, ba ku da abin bauta cancanta sai Allah shi kaɗai, ku bauta masa. Ibn Kasir ya ce wato waccan aya da aka ce ba mu same su ba suna masu cika alƙawari, alƙawarin da duk muka ɗauko za mu bauta ma Allah, ko ya ɗauko wani alƙawarin ko? To sai hadisin sahihi da ya zo cikin Bukhari a cikin Muslim, mazo ke cewa inni khalaqtu ibadi hunafa faja'adhum ash-shayatin fajtalathum an dinihim wa haramat wato wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum. Hadisi ne ingantacce, hadisin Muslim. Manzo sallallahu alaihi ya ce ni na halicci bayina hunafa. Hunafa su ne dukkan su masu ƙoƙarin su bi hanyar Allah, ba su fandare mu hanyar da take ba ta Allah ba. Faja'adhum shayatin, sai shaidanu suka zo masu, fajtaladhum an dinihim, suka bauɗar da su daga barin addinin su, wa harramat alaihim ko wa ma ahlaltu lahum, suka riƙa haramta masu ni abin da na halatta masu. To su halatta wannan abu wanda halal haram ne su halatta shi, wanda yake kuma haram shi kuma wanda yake halal su haramta, wanda yake haram kuma su halatta. Wannan yana nuna maka kenan asali dukkan mutane suna kan fidara. Shi yasa annabi ya ce kullu mauludin yuladu alal fidara abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Wato kowane ɗan abin haihuwa ana haihuwarsa ne kan fidara, shine Allah za a bauta ma, shi ya cancanta, sai dai iyayensa su mai da shi ba Yahude ko Kirista ko ba maguji. Yasa yaro da za a haifa ɗan ƙarami jariri a zo a ɗauko shi a rainai hannun musulmi ɗan Kirista, to ba za a ce in girma faɗi kalmar la ilaha illallah ba.
Tashi zai kai musulmi. Dama can kullu mauludin yuladu alal fitra. Da yana hannun iyayen shi ne Kiristoci, to sai su mai da shi Kirista. In kuma yana hannun maguza, su mai da shi haka dai. Ina jin kamar an nuna mana lokaci. Abinda muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abinda kuma na yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana gabaki ɗaya. Halin da muke ciki, Allah ya yi mana. Allah ka sauka mana da rahamarsa. Abinda ake samu a cikin wannan kwanaki da darere duka, Allah ka ba mu. Yau ne muna daren, yau za mu shiga daren 21 a wannan wata, wanda daga shi ake fara kirdado na daren Lailatul Qadri. Daren Lailatul Qadri dare ne wanda yake, ko in ce kwanaki 10 na ƙarshe na shi wannan wata, kwanaki ne da ake kwaɗayi da yawa a cikinsu. Su ne a cikinsu ne ake samun daren Lailatul Qadri a mara nasu, daren 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. To amma Manzo sallallahu alaihi wasallam shi abin da yake raya dareren yake gaba ɗayansu kullum. Gaba ɗaya yakan naɗa shimfiɗarsa, ya daɗa ɗaura kwarjallansa, ya daɗa ɗaura mazagi, ya raya dare, ya tada iyalansa, duk wanda zai iya sallah, su raya dare domin ƙoƙarin a dace da wannan dare na Lailatul Qadri. To yau an jarabce mu da rashin sallah ta tahajjud da ake yi, wanda tana ƙarfafa wanda suke da rauni. Sai ka ga in kawai ka ga tsoho kusa da kai, sai ka miƙe. Kawai ya ka ga wancan ya fi ka ƙoƙari, kai ma sai ka zage dantse. To yanzu a ce kai kaɗai za ka yi, to fa sai mun yi da gaske mun faɗa da shaiɗan. In ba haka ba, abin da ake samu sai a zo a kasa samu. Wata ne da muke so mu dace da wannan dare da Allah ke garaɓasa, yake bonanza na lada, yake rahama, Allah ka sa mana ciki. Saboda haka muke kira ga 'yan uwa musulmi, sai a dage, a ƙuƙe, a mai da hankali. Na farko, a kyautata niyya, a tsarkake niyya wajen ƙoƙarin neman abin da ake so a nema. Na biyu, a tinkari Ubangiji, a tsarkake addu'a gare shi, kuma a yadda a sakankance duk abin da aka roƙa zai karɓa. Allah shi ne mai karɓar addu'a bayi, shi ne mai biya masu buƙatarsu. Sannan abin da muke cikin nan shi ma a koma a roƙi Allah zai yayi, insha Allahu. Allah maji roƙo ne, Allah mai tausayin bayansa ne. Sannan muna da buƙatar addu'o'i ma juna. Mu musulmi mu riƙa taimaka ma junanmu da addu'a. Ɗan uwanka bai nan, kai mai addu'a, shi ma baka nan ya maka. Sai ka ga Allah ya karɓi taka kuma can ya karɓi tashi. Bai zama duk muna samun irin wannan, a tada iyalai maza da mata da yara, duk wanda za su iya tashi don a raya wannan dare, domin mu sami abin da muke so mu samu, wanda rashin samun shi babba hasara ce. Wasu an yi da su bara, bana ba a yi ba. To mu da Allah ya raya mu, ko za mu gani a yi da mu ɗin duka ko kuma, to sai mu dage. Wannan ni'imar ta rayuwa da Allah ya ba mu da lafiya, mu ƙoƙari mu ci gajiyar ta kafin ta kuce. Allah ka yi mana jagora, Allah ka yi mana gamdakatar, Allah ka sa mu dace da wannan darurruka, Allah ka shirya da al'ummanmu, Allah ka sauka mana da ruwa mai albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka da alkhairi.